Assalamu alaikum. Wato tun jiya na ko shekaran jiya na ga wani news, na ji daɗi, na ji daɗi, na taya mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, na taya ka murna. Na taya ka murna. Mutane suna tunanin cewa kayi butulci, mutane suna tunanin cewa san ra'ayin san kanka ne, ko ya za a ce san kanka ne, san abin duniya ne, san mulki ne sa ka kai abin nan da ka yi. Wato da na ga cewa federal government sun yi approving din Metropolitan Rail, wato Blue Line a wa Kano State, abinda an fi sama da shekara 30, an fi sama da shekara 30 ana so a yi approving din wannan abin, abin ya ƙi yiwuwa. Amma komawa ka APC aka yi approving din wannan abin. Kanawa, Kanawan Dabo, kun san me abin da yake nufi kuwa? Wallahi ya kamata ku dinga murna, kuna tsalle, kuna jin daɗi. Do you know what blue, hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Do you know what blue line, kun san me yake nufi kuwa? A ce wai Kano State tana da blue line. A Africa fa gabaki ɗaya, Lagos kaɗai ce take da blue line a Nigeria. Sai ka je America, in ka je Ingila, in ka je China, wani ƙasa ne kuma zan iya ce maka muku suna da blue line ɗin kansu? Wato fa abin da ake nufi, za a yi jirgin ƙasa lafiyayya mai kyau, wanda kamar yanzu ina Brigade, zan tafi Wudil, zan je train station na Brigade in shiga a kai ni Wudil a cikin train da ₦100 ko 150 ko 200. In ina son tafi Shanono daga Wudil, bai fi ba da ₦100 ba ko 200, za a kai ni Shanono. In ina son tafi Gezawa daga Shanono a cikin jirgin ƙasa, bai fi in ba da ₦100 ko 200 ko 300 ba. To ba ma wannan ba, a zo a yi maganar benefits, amfanin wannan blue line din a Kano State, a arewacin Nigeria. A ce a arewa a Nigeria, arewacin Nigeria, a ce ba a zaɓi kowane state ba sai Kano State aka zaɓa. Yanzu fa wannan abin ya ɗora Kano State fa akan wani babban matsayi fiye da matsayin ma da ake ɗauka da. Dama an ce da duk arewa ga baki da Kano ita ce kankat, yanzu to ta wuce kankat. Ku kalli Lagos, suna da blue line ɗinsu, suna da abubuwan bajinta na abin alfahari na a zo a gani. Mu mai muke da shi arewa? Amma a dalilin Gwamna Kabir Abba Yusuf, ai duk sauran gwamnonin yanzu suna nan suna bakin ciki, sauran gwamnoni suna nan suna jin haushi, suna bakin ciki. Kun san me wannan abin yake nufi? Sama da miliyan Kanawa za ku samu aikin yi, ko da baka da secondary school certificate. Sama da matasa miliyan, to ku gaya min, in sama da matasa miliyan sun samu aikin yi, duk wannan kashe-kashen da shaye-shaye da dabancin nan da ake bai zai ragu ba? Sannan kuma talakawa, ku yi murna, ku ji daɗi, ku aka yi wa wannan abin. Yanzu daga Shanono in zaki tafi Gezawa waje yan uwanki, na zaki biya kuɗin mota? Amma da blue line ɗin nan bai fi ki biya ₦100 ko 200 ba. Sannan 'ya'yanku da ba su yi makaranta ba, sama da miliyan 1 za su samu aikin yi. Za su samu aiki daga lokacin da za a fara aikin har lokacin da za a gama ya fara functioning. Kowane local government ba da jirgin nan zai dinga sauka fa, matasa ne na garin nan fa za su dinga aikin shiga da fita da siyar da ticket a wannan wajen. Ai wannan abun a ji daɗi ne, ai wannan abun a yabawa Gwamna Abba Kabir Yusuf ne. Dama can mun san kai mai yi ne, kuma mun san za ka yi, mun san cewa kuma kana ƙauna al'ummar Kano, mun san cewa Kano first. Ni fa daga yanzu kai ne Kano first, wallahi kai ne Kano first. Na tabbata wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka kaskantar da kanka, ka buɗe idan ka da ya makance, ka buɗe shi, ka koma APC, because ka san cewa in kana APC, Kanawa za su yi benefit fiye da kai da kanka da kake kan mulki. Abin da Kanawa za su amfana da shi, ko kai ko 'ya'yanka ba za su amfana ba. Gwamna, ba za su gane ba. Eh, ba za su gane ba. Dama ka san sun ce su makafi ne, ba sa ganin kowa, amma Allah ya taimake mu, idan ka ya buɗe. Mai girma gwamna Kano Abba Kabir Yusuf, muna alfahari da kai, muna son ka, muna ƙaunaka, domin duk abin da ka yi yanzu na tabbata cewa ka yi shi ne domin ka kawo wa Kano State ci gaba. Ba kanka kake duba ba, 'ya'yanka ba, mulkin da kake a zaune ba. Na tabbata ka yi ne because you want to keep a legacy for yourself. Kuma wannan blue rail ɗin nan, Allah Ubangiji ya bada iko, Allah ya bada sa kuma ka maida hankali kafin ka sauka akan mulki. In Allah ya da, insha Allahu, shekara 4, 4 plus 4, 8 years za ka yi akan mulki. A within 8 years ɗin nan, ka tabbatar an yi blue rail ɗin nan Ko da bai kai 100% ba, ka tabbatar an ci more than 60% kafin ka sauka akan mulki, domin people will be proud of you forever. Wanda suke zagin ka, wanda suke cin mutunci kai zo, wanda suke ganin kamar baka isa ba, daga baya duk da suka hau jirgin da sai su ce, "Allah sarki, muna cikin wanda suke zagin wannan gwamna din, ashe abin da ya yayi da dan ya amfane mu, mu talakawa, mu Kanawa, mu talakawan Kano." Kai, na sara maka, na karya maka dan kwali, Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wallahi ka burge ni. Kuma I know and I'm sure a lot of things are coming to Kano State and a lot of benefits are coming for Kano people. Ni na sani, ku kwantar da hankalinku, yanzu aka fara. Wallahi yanzu aka fara. Wallahi Abba Kabir Yusuf yayi wannan abin ne don ci gaban Kano. Kano first, Kano first, Kano first.